Washegari da yamma, suka yi shiri cikin mafi kyawun kayansu kuma suka fice daga gidajensu. Wurin ya haska da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Kowa a gidan rawa yana yin abin da ya ga dama ba tare da jin komai ba. Suka yi mamaki, a ciki sun ga mutane daban-daban, kowa yana yin abin da yake so suna dariya da nishaɗi. Yanayin ya kasance mai ban sha'awa kuma 'yan matan sun ji daɗin yadda suka ga ana gudanar da rayuwa a gun. Duk da haka, yayin da dare ya ci gaba, sun lura da wasu mutane suna nuna hali na ban mamaki. Wasu suna tuntuɓe, wasu kuma suna jayayya da ƙarfi, wasu kuma kamar ba su da lafiya. Amina ta ce, "Ya kamata ku zo mu tafi, domin wannan wajen ba fa waje ne wanda ya kamata mu zo ba, domin dukkanin mutanen nan na lura a buge suke, kowa shaye-shaye yake, kowa zaman kansa yake, ku zo mu tafi, hakan bai dace da mu ba." Binta ta amince ta ce, "Ya kamata kam mu tafi." Amma kafin su fito sai hayaniya ta ɓarke. Mutane biyu ne suka fara fafatawa. Da sauri lamarin ya tsananta. A cikin hargitsi 'yan matan suka rabu. Zainab ta tsinci kanta a waje, amma bata ga Amina da Binta ba. A firgice Zainab ta ruga gida ta faɗa wa iyayenta halin da ake ciki.
Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka.
A garin Zamari, ƙawaye guda uku sun kasance Amina, Binta da Zainab. Sun halarci makarantar unguwarsu, an san su da ban dariya sannan da sakaci iri-iri. Wata rana suna tafiya gida, sai suka ji 'yan mata maza da mata suna maganganu game da wani sabon wuri mai suna Moonlight Night Club. Cikin mamaki Amina ta ce, "Mene ne gidan rawa kuma?" Binta ta amsa, "Ni ma ina so in san mene ne gurin rawa da mutane suke zuwa kuma me ake yi a can da daddare." Zainab ta ƙara da cewa, "Ai abin burgewa ne, ƙila mu je mu gani da idonmu mu ma." Tunanin ziyartar gidan rawa ya burge su, sun yanke shawarar tsallake makaranta washegari don jin daɗin gidan rawa domin su ga abin da ake yi. Washegari da yamma, suka yi shiri cikin mafi kyawun kayansu kuma suka fice daga gidajensu. Wurin ya haska da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Kowa a gidan rawa yana yin abin da ya ga dama ba tare da jin komai ba. Suka yi mamaki, a ciki sun ga mutane daban-daban, kowa yana yin abin da yake so suna dariya da nishaɗi. Yanayin ya kasance mai ban sha'awa kuma 'yan matan sun ji daɗin yadda suka ga ana gudanar da rayuwa a gun. Duk da haka, yayin da dare ya ci gaba, sun lura da wasu mutane suna nuna hali na ban mamaki. Wasu suna tuntuɓe, wasu kuma suna jayayya da ƙarfi, wasu kuma kamar ba su da lafiya. Amina ta ce, "Ya kamata ku zo mu tafi, domin wannan wajen ba fa waje ne wanda ya kamata mu zo ba, domin dukkanin mutanen nan na lura a buge suke, kowa shaye-shaye yake, kowa zaman kansa yake, ku zo mu tafi, hakan bai dace da mu ba." Binta ta amince ta ce, "Ya kamata kam mu tafi." Amma kafin su fito sai hayaniya ta ɓarke. Mutane biyu ne suka fara fafatawa. Da sauri lamarin ya tsananta. A cikin hargitsi 'yan matan suka rabu. Zainab ta tsinci kanta a waje, amma bata ga Amina da Binta ba. A firgice Zainab ta ruga gida ta faɗa wa iyayenta halin da ake ciki. Ta ba su labarin dukkanin abin da ya faru har suka je wajen. Nan take suka tuntuɓi sauran 'yan matan da suka baro, amma ta tabbatar musu da cewa sun rabu bata san inda suke ba. Nan da nan aka faɗa wa hukumomin yankin. An yi ta bincike, bayan an kwashe sa'o'i da dama an samu Amina da Binta lafiya, amma sun girgiza. An kama su a cikin taron kuma sun kasa samun mafita, domin an kama su a matsayin 'yan shaye-shaye da kuma yin rayuwar zaman kansu. Abin da ya faru ya ba wa 'yan matan tsoro sun kuma yi nadama. Sun fahimci cewa shawarar da suka yanke domin zuwa gidan rawa ba mai kyau ba ce, sannan ba za su ƙara aikata hakan ba. Tun daga wannan rana suka ɗau alwashin ba za su sake tsallake makaranta ba, kuma ba za su sake jin sha'awar yin wani abu mara kyau ba. Sun mai da hankali kan karatunsu kuma sun fahimci muhimmancin yin zaɓi mai kyau. Bayan su Amina sun sauya halayensu, sun ci gaba da yin rayuwa kamar yadda suka saba. Suka daina yin rashin ji, sannan suka mai da hankali sosai a kan karatunsu, inda kowanne ya samu madafa da madogaro a rayuwarsa. Suka ci gaba da yin zumunci har bayan da suka bar makaranta. Wannan labari yana nuna mana cewa ya kamata dukkanin 'yan mata Su dinga mai da hankali akan abin da ya dace. Sharholiya ba abu ne wanda ya kamata ba, domin zaman kai da shaye-shaye da zuwa inda bai dace ba, ba na mutanen kirki ba ne. Koyaushe ka ba da fifiko ga amincinka kuma ka guje wa wuraren da ya fi haifar da haɗari. Ilimi mai daraja, tsallake makaranta na iya haifar da rasa dama da kuma hatsarori daban-daban. Tunani kafin aikata wani abu, yi la'akari da sakamakon ayyukan da za ka fuskanta kafin ka aikata. In har kun ji daɗin wannan labarin, ku danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Kar ku manta ku duba sauran bidiyoyin da nake ɗorawa domin samun labarai masu daɗi da nishaɗantarwa.